Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karatun littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Mrs. Demon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto maku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 22. Ina kwana, Mommy? Kin tashi lafiya, daughter? Lafiya lau, ya jikin naki? Ai na warke. Alhamdulillah. Mommy na, na'am daughter, wani abu kike so? Cewa zan yi kewarki zai dame ni a can. Ban yarda da zancen ki ba, daughter. Allah zan yi kewarki, Mommy na. Ji nake kamar in fasa bin uncle na yi zama na tare da ke. Sai kuma ki yi ai. Abinda na sani ne kin ƙosa ki rabu da ni, ki tafi ƙasar Turawa ba mai takura ki da yawan faɗa. Mommy na, ai uwa ba ta takura yaranta, ta furta cikin matsan ƙwalla. Kina yi min kuka sai na zane ki tunda kin zama sakarya, komai aka yi na kuka ne. Ki yi haƙuri, Mommy na, tashi ki je kicin ki soma haɗa mana kayan girki. Gani nan zuwa. To Mommy na, amma kin huce. Ba zan taɓa fushi da ke ba, Rumasa'u. Maza ki yi abin da na umarce ki. Idan Daddy ya fito za mu kawo ƙarshen maganar. To Mommy na, wallahi ina son ki. Ni ma ina son ki, daughter. Dariya ta ƙyalƙyale da shi cike da farin ciki ta fice zuwa kicin. Mommy ta raka ta da idanuwa tana yi tana ta yi girma fiye da shekarunta, wanda bai sani ba zai ce ta fi shekara 14. Rumasa'u za a yi babban mace ce. Duba da yadda komai nata ke ta cikowa cikin zancen zuci, Mommy ta miƙe ta canja kaya zuwa doguwar riga mara nauyi ta bi bayan Rumasa'u. Cikinta ya fito sosai tamkar ta shiga watan haihuwa, nan kuwa saura kusan watanni 3 nan gaba kafin ta haihu. Rumasa'u na shirya dining Hamid ya iso, ya tsaya bayanta yana kallon waist nata tamkar na babban mace. Samun kansa ya da sakin murmushi wanda fitar sautin sa ya tuno ya tona shi, ta juyo da sauri. Ganinsa sai ta saki murmushi ta rusuna kaɗan. Good morning, my uncle. Morning, my Ruma. Da fatan kin tashi lafiya. Lafiya lau. Good. In zuba ma kunun gyaɗa ko tea zan haɗa ma? Kuma na yi maka mutumin nan naka wato alale ya ji hanta har Mommy ma ta ci sai santi take zubawa. Sannu Parrot, meye shi? Aku kenan sarkin magana. Kai my uncle, to zan koma irin Uncle Mahmud na daina dariya, amma zan riƙa jin magana. Shi ma ya zama mai jin magana. Ba gaskiya yake faɗa maka ba, haka na ji Mommy na cewa shi mai tuban ƙarya ne. Ya isa zancen, bani tea da alalen kunun gyaɗa. Da alalen kunun gyaɗa kin san mutumin boza ne. Ai ko bai shan sa, sai dai in ba mai gadi. Kina son zama marowaciya ne? A'a. To daga yanzu komai kika dafa ya zamo na kowa ne, ban da ware wani kice ban da shi. To, ta amsa cikin tura baki. Idan mun isa UK zan kai ki wurin Little Ruma, dan komai kike yana ɗebe min kewarta sosai. Ta iya tura baki domin ba ta son aiki ko kaɗan. Ga mominta da iya sa aiki, in ji Mai Labiba. Wace ce Mami? Mahaifiyar Little Ruma ce. Shiru ta yi tare da mai da hankali wurin haɗa masa breakfast ta tura gabansa. Thank you. Motsa kai sai ta zauna ta zuba koko wanda ta dama da kauri kamar custard. Ta zuba Milo mai yawa. Suga da madarar gari ta motsa. Ya kuma yin kauri ta soma sha cikin lumshe ido. Hamid na cin abinci na kallon ta ta gefen ido, shi bai gajiya da kallon fararen idanunta masu mugun kyau. My uncle, nakan ji wani tunani na zuwa min amma nakan kasa gane meye shi. Kamar ya kike ji? Ban sani ba ni ma. Murmushi yayi, babyn daddy, kina da shiririta. Ta ya kika san tunani na zuwa miki amma kin kasa riƙe ko abu ɗaya? Ni kam uncle ban zan iya tunawa ba ne.
To an jima idan kin tuna sai ki sanar min. Ba ma zan tuna ba, dan na sha ina jin hakan amma bana iya tunawa sam. Shiru ya mai da hankali kan abincinsa. Mahmud ya iso cikin jallabiya har da hula irin mai tsayawa a tsakiyar kai. Baki buɗe Musa ke kallon sa dan gani sai ya koma mata kamar irin Larabawan da take gani a cikin TV. Kulle bakin ɗiyan Momi, kada ƙuda ya faɗa, ya ambata cikin murmushi. Uncle Mahmud, ka yi kyau da kayan, dama ka yi ta sanya su. Kina son ki riƙa gani na cikin shigar jallabiya? Eh, dan ka koma kamar Balarabe. To zan siyo masu yawa ina sanyawa sabida ke. Ya ambata yana wani lumshe ido. Yawa Uncle Mahmud, kuma ka ci gaba da fara'a, ka daina faɗa da ɗaura fuskar nan. Duk zan bari Rumasa'u. Ware idanu ta yi ya soma dariya, sai ta miƙe za ta falla da gudu, Hamid ya riƙe hannunta. Ki tafi a nitse wurin kai rahoto tunda ba za ki daina surutun banza ba. Kai my uncle, kawai zan sanarwa da Momi yau Uncle Mahmud bai kira ni da mental ba. To maza, amma ban da gudu don yanzu kin girma. Kada kai ta yi ya sake ya sake ta ta wuce cikin tafiyar nutsuwa. Sai da ta shige bedroom ɗin Momi sannan suka sauke ajiyar zuciya a tare. Suka haɗa ido suka kwashe da dariya kamar zararru. Bros, ni ma na yaba da kyawun nan da Beru mace hango. You look dangerous. Thank you, our doctor. Yau Momi za ta yi murnar ganin ka a nitse. Likita, kada kuma abin ya koma zaulaya fa. Allah ba batun zaulaya ba, bros. Ni dai miƙo min kula alalen na taya ka ci. Na cinye. Likita, kana da mugunta wani zubin wallahi. Sorry, na san ba mutumin ka ba ne kuma ba yawa ni kaɗai ta yi wa, amma ga kunun gyaɗa da white rice, best food naka. Kai, Allah ya wa Rumasa'u albarka. Amin, Hamid ya amsa ba yabo ba fallasa, domin shi kam salon da Mahmud ya zo da shi sam bai burge sa ba, duk da kuwa ya fi kowa adawa da tijara da Mahmud ɗin ke yi wa Masa'u a baya. Allah likita, yarinyar ta san kan yin abinci masu daɗi, ga ta ƙarama sai kaifin basira. Ka manta ita ɗin tarbiyyar Momi ce? Da kuma hakan, dan ko mu ma ba baya ba wurin iya sarrafa abinci. Dariya suka ƙyalƙyale da shi tare da tafa saboda tuno da suke shiga kicin idan sun dawo school suka samu Momi ba ta nan, bata dawo da ofis ba. Su yi ta kwaɓa girki, a ƙarshe su zuba a bola dan ba zai ciwu ba. Har suka iya mai ciwuwa da ƙarfin tsiya. Daddy ne ya iso, duk suka nutsu suka gaishe sa, ya amsa cikin kallon Mahmud. Murmushi ɗauke a fuskarsa amma bai yi magana ba, ya jingina yana kallon ƙofar Momi. Ba jimawa sai ga ta ta fito cikin kwalliya. Rumasa'u biye da ita tana zuba mata labari. Daughter, tafi ki yi karatun ki tunda kin kammala karyawanki. Ba wa masu shirin yi wuri. Momi, ban gama ba, ki tambayi Uncle Hamid ki ji. Ban ci komai ba sai koko, shi ma ban gama sha ba na tashi. Na ji, zauna ki mana shiru, ko tari mai ƙarfi ban amince ki yi sa ba, balle hira mai tsayi. To, ta amsa kanta a ƙasa, sai kuma ta ba ma Momi tausayi ta tafi kanta. Ta ɗago kanta. Sorry daughter, ban son yawan surutun da kike yi ne. Ai na bari Momi, haka nake son gani. Oya zuba abincin, tea zan sha kawai. Sannu ɗiyar buzaye, ko tea dai, sam ba kya gajiya da shan kayan ruwa? Sun fi sauƙin haɗiyewa ne Momi, Mahmud ya ambata cike da fara'a. Kallonsa ta tana jin addu'ar ɗorewar nutsuwarsa a cikin ranta. Momi, mun tashi lafiya, Hamid ya katse mata tunani. Lafiya lau amini na, ya fushi? Da fatan ka huce. Siririyar dariya ya saki ba tare da ya amsa ba. Momi, ina kwana? Mahmud ya ambata. Ka tashi lafiya? Lafiya lau. Masha Allah. Momi, to in gaishe da Daddy? Rumasa'u ta ce cikin dafe bakinta. Eh Daddy, ina kwana? Lafiya lau baby na, ya ƙarfin jiki? Alhamdulillah Daddy. Allah ƙara lafiya. Amin. Bayan sun kammala suka dawo falo, Rumasa'u ko ɗakinta ta shige wai za ta yi bacci. Mahmud ya matsa ya riƙe hannun Momi. Ki yafe min laifukan da na aikata miki. Insha Allah daga yau har zuwa ƙarshen rayuwata cikin bin umarninki zan kasance. Sannan ina neman sassauci idan kika bincika kika same ni da laifi ba dan ni ba. Kada ki hukunta ni hukuncin da zai iya kawo ajalina, domin da kin maida ni wurin su Inspector Hashim gara ki kora ni ƙauye na yi shekara a can. Mahmud, sanar da mu abin da ka aikata da kake tsoron amsar hukunci na. Mummy, ba zan iya ba, amma dai ina neman afuwa ba dan na isa ba.
Tashi ka zauna, Allah ya yafe mana. Amin, na gode. Ya koma wurin Daddy. Na san dama kai mai yawan haƙuri ne Daddy, to ka yafe min, na gyaru. Insha Allah zan dawo ainihin Mahmud ɗin nan mai jin magana da bin umarninku. Ba ka yi min komai ba Mahmud, dama Aminatu kake ɓatawa, kuma tunda ta yafe sai in ce Allah ya ƙara nisanta mu da mugun ji da gani. Amin, Hamid ya amsa. Daddy ya gyara murya, idanunsa na kan Hamid ya ce, wani suna ka ba wa yaron dan gobe zan yi masa yanka? Sunanka ne Daddy. Masha Allah, Allah ya raya Ahmad. Amin. Amma za mu kira sa da Khalifa domin Allah ya amsa. Domin Allah ya amsa ya gaji, Allah ya sa ya gaji halin mai sunan. Allah ya sa hakan. Mummy ta furta cike da fara'a. Amin suka amsa har da Daddy. Yanzu tunda kin yi nauyi, ni da su za mu tafi inda yaron yake mu gano sa, inda matsala za mu taho da shi ko gidan Umma mu kai shi, dan ba zan bari ki yi rainonsa ba saboda ke ma kina ji da kanki. Shikenan, ai na zub da makaman yaƙi sai yadda kuka yi da ni. Dariya Hamid ya sa. Ka yi dariya mana tunda ka haɗa ni da Umma. Afuwan Mommy, wallahi ba zan cutar miki da ɗiya ba, kin san da haka. Burina ta yi ilimi ingantacce, wato a nan ƙasarmu ba za ta yi mai inganci ba sai a ƙasar masu jajayen kunnuwa. Za ta yi fiye ma da can, amma na tsara yadda karatun nata zai tafi ne Mommy. Ki amince min da yardar Allah sai kin yi alfahari da hakan. Shikenan, Allah ya ba da nasara, amin. Yauwa momin mu, Allah ya bar mana ke har ki aurar da ɗiyoyinmu. Amin ta amsa cikin yi masa da kuwa. Soke kai yayi yana kallon Mahmud ta gefen ido wanda ya zuba wa Momi idanu da gani magana ne a bakinsa amma ya kasa furtawa har yanzu. Tunda matsaya ya samu sai mu shirya dukkaninmu mu je umra mu yi addu'a. Na farko roƙa mu sa ingantuwar lafiya, na biyu Allah ya sauke Aminatu lafiya, na uku Allah ya tabbatar da shiriyar Mahmud. A ƙarshe mu yi wa Abba baban mama tare da mahaifiyar mu sa wa addu'ar samuwar rahamar Ubangiji. Wannan shawara ta yi huffi. Allah ya saka maka da dubban alkhairorinsa. Amin ya Allah. Allah ya saka mana baki ɗaya. Amin. Yanzu likita tafiya za ka yi da Rumasa'u wata duniyar, Mahmud ya ambata cikin sanyin murya bayan sun koma part ɗinsu. Bros, karatu za ta je, don Allah ka yi addu'a kawai. To shi kenan, Allah ya ba da nasara, amin. Amma yau zan sanar ma da abin da ke cikin ruhina, wanda tun da jimawa na ƙi aminta, sai bayan na ga ta haihu abin ya taso min ta yadda na kasa dannewa. Me ya shi Hamid ya furta cike da fargaba. Likita, zuciyata ta kamu da ƙaunar Rumasa'u, kuma a shirye nake da in aure ta idan ta kammala karatun nata. Wannan shine abin da jiya na ce zan sanar maka in lokaci yayi, kuma ka yi alƙawarin shige min gaba. Zufar da ta tsatsafo masa a goshi Hamid ya share, ya juya wa Mahmud baya ba tare da ya furta kalma ba. Hamid, ka sanar min idan kana son ta ne, wallahi zan haƙura in bar maka. Ba na yi wa Ruma soyayya irin ta aure, don haka ina taya ka addu'a Allah ya sa ta amshe ka. Amin, thank you da addu'a. Ba komai boss, Allah ya tashe mu lafiya. Bai jira amsar Mahmud ba ya shige bedroom ɗinsa, ransa a jagule kuma ya rasa meye dalili. Zama ya gefen gado ya tallaɓe chest nasa, ya tsira wa babban enlargement ɗin Rumasa'u wanda ya ɗauke ta a wayarsa tana kwance a kushu. Ta ɗora kai a hannun kushu ta ware manyan idanuwanta, fuskar ta ɗauke da murmushi saboda kyau hoton ya kai. Saboda kyawun da hoton ya kai aka wanke masa shi. Brother manya, shi ko kunya bai ji ba ya iya furta yana son auren baby Ruma kai tsaye. Haka Hamid ya kasance cikin zantukan fili da zuci. Har bacci ya ɗauke sa wanda yake cike da mafarkan Rumasa'u. Mahmud shi ma bai gamsu da bayanan Hamid ba, lamarin da ya jefa sa cikin tunani kenan ya kwanta a cikin tunani kenan. Ya kwanta a nan falo har bacci ya kwashe sa. Kwanaki da suka biyo baya ba wanda ya kuma tada ɗan uwansa da zancen, sai harkarsa suke yi cike da armashi, haka kuma ba wanda ya cika su. Ba wanda cikinsu ya ba wa Momi labarin. Cikin sati 2 shirin tafiya umara kawai suke yi, wanda har da Umma da ɗiyar ƙanwarta Basira za a tafi. Momi tana burin bincike akan abin da Mahmud ya aikata wa Lubabatu, duk da Hamid ya roƙe ta da ta share lamarin dan ya gama bincike kuma sun.
Tattauna da iyayenta haɗi da ba su haƙuri sun wuce, amma saboda yadda ya ƙi mata gamsasshiyar bayani da abin da ya aikata, sai ta bar wa ranta cewa idan sun dawo umara za ta je gidan nasu da kanta, don har ta nemi unguwar da gidan nasu yake, wanda ba su da nisa da unguwar su Umma. Ranar Litinin jirgin su ya ɗaga zuwa Saudiyya, tafiyar awa 4 suka sauka lafiya. Duk wani abin da ya danganci aikin umara Umma ke ɗora Rumaisa a kan hanya, domin ita ce sabuwar zuwa, kuma gashi ba gama sanin lamuran addini ta yi ba. Haƙiƙa Rumasa'u ta sami nutsuwar ruhi a wannan ziyarar da ta zo ɗakin Allah. Sun kammala addu'o'insu cikin nasara, satinsu 3 suka yo haramar dawowa gida Najeriya. Yayin da Hamid zai wuce UK kai tsaye saboda idan ya dawo Najeriya zai iya ɓata lokaci. Ana gobe za su dawo Hamid da Rumasa'u suka bi jirgin UK, ko rakiyar Momi bata sami yi ba. Ko rakiya Momi bata samu yi musu ba saboda bata son ganin kukan ɗiyarta wanda ta lura abu kaɗan take jira ta fashe. Tunda ta ga sun shiga jirgi ta daina ganin su Daddy, ta soma kuka marar sauti. Bai ce da ita ƙala ba illa ya sauke hannayensa a saman bayanta yana tason a hankali, ta soma rage kukan har barci ya ɗauke ta. Momi bata san ta shaƙu da Rumasa'u sai da suka dawo gida, sai ta ga gidan ya mata faɗi. Ba Rumasa'u ba Hamid. Dan ma Mahmud ya maye gurbin Hamid, ya dawo mai yawan kula da ita. Tun a Saudiya ya ɗauki ɗamarar kore mata kewar su Hamid, hakan ya faranta ran Daddy. Duk in ta kaɗaice ba komai ke kawowa cikin ranta ba sai na sakacin da ta yi na barin ma Hamid Rumasa'u wacce bata san kare martaba da rashin sa ba. Ko yau ma tunanin abin da ya hana Hamid kiranta take yi, domin yau kwanan su 3 da dawowa, yayin da su Hamid suka sami kwanaki 4 a UK. Ya salam, Momi, wai ba kya ganin halin da kike ciki ne? Dan Allah ki fidda damuwa a ranki. Hamid dai renonki ne, ba zai taɓa cutar miki da ɗiya ba, dan na san tunanin Rumasa'u kike yi. Mahmud kenan. In ka ce haka, shin kai reno na renon waye? Naki ne, amma ai bai sa ka tsare mutuncin renon ba, tunda ka iya yi wa 'yan mata biyu har ciki ba tsoron Allah. Kaga kenan na yi babban sakaci da na amince da tafiyarsu, alhalin ba maharaman juna suke ba. Mami, ki yarda da Allah, ki bar masa ragamar komai. Insha Allah ba abin da zai faru sai alkhairi. Kuma ko da na aikata wannan zunubin, sharrin shaye-shaye da son zuciya ne, gami da tarayya da abokan banza. Amma shi fa Hamid, kin san ko sigari bai taɓa riƙewa ba, haka baya shiri da ɗan maye, balle aboki marar tarbiyya. Na yarda da shi 100%, zai dawo miki da ɗiyarki cikin ƙoshin lafiya fiye da hasashenki. Shikenan Mahmud, na bar wa Allah lamarin. Gwani mai kiyaye dukkan bayi, Allah ya saukar da haske a zamansu tare da kau da kaidin shaiɗan. Amin ya Rabbi, wannan ita ce addu'ar yi. Ka kai wa Mama Haule saƙon nata? Eh, ta yi miki addu'a sosai kuma ta ce sanar miki tana nan zuwa godiya da kanta. Allah ya bata iko, amin. Hufi ya ce gobe ka soma halartar ofis, hutun warware gajiyar ya isa haka. Wayyo Daddy ya harbo ni. Ai gara haka tunda an sami nutsuwa, dole a kula da haƙƙin al'umma. Mommy, Allah ke ma na fahimci ba kya so na huta. Yes, ba na so saboda jarumin namiji da son aiki aka san shi ba da son zaman gida kamar mace ba. Dariya ya sanya ta ɗan murmusa tana kallon gemun da ya taran masa, ya kuma maida shi mai cikar kamala. Ya gyara zama tare da yin ƙasa da murya ya ce, Mommy, don Allah wa ya sanar miki da labarin aika-aikan da na yi? Bincike na yi kuma ranar da muka dawo na sami cikakken bayanin komai, amma da na wacce ka kai ta wurin abortion ɗin da kanka aka fidda halittar Allah don rashin imani. Gashi nan yanzu ta rasu bayan ƙaramin jinya da ta yi sakamakon ciwon hanta. Lubabatu kuma na sami rahoton haihuwa ta yi, Juwairiya na nan ta soma iya zama. Insha Allah gobe za mu je da kai mu ganta, kuma dole ka ɗauki nauyin kula da ita kafin mu amso ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku, na zamo annoba, na ɓata wa zuri'a ta suna. Kaicona, dama Allah bai halicce ni ba. Dama Allah bai halicce ni ba. Kalaman da ya yi ta nanata kenan. Momi na bin sa da idanu, duk da lamarin ya taɓa ruhinta, amma yadda Allah ya zartar masa da hukunci ya faranta ranta.
Domin ishara ne a gare sa na yadda yayi ta hantarar Rumasa'u, ashe shi ma yana nan da ɗiyar gaba da Fatiha. Kai man shiru malam, dama Hausawa sun ce fata na gari lamiri ne, nan gaba in ka ga wani cikin ibtila'i sai ka nema masa sauƙi, ba wai tozarta shi, domin kai ma baka wuce jarabawar Allah ba. Kamar yadda ya nuna a kanka, kaga ashe ba Dota kaɗai ta haifi shege ba, har da Mahmud. Da masu mu a daidai wannan gaɓar za mu.